Rayuwarsa. Sannan abu na biyu wanda shi ma muhimmi ne shine at-taqwa, kiyaye dokar Allah, kiyaye dokokin Allah a cikin abin da mutum yake yi. A jiya mun yi lacca mun faɗa akan taqwa da abin da take nufi da irin alfananta ga rayuwar ɗan adam, ga rayuwar musulmi. Don haka taqwa ɗin nan ita ce za ta zama mutum garkuwa a cikin duk ayyukan da yake yi. Allah yana cewa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasiyar Allah ce subhanahu wata'ala ga dukkan wato al'ummomi da suka gabata da wannan al'umma. Allah ce hakika mun wasiya zuwa ga waɗanda muka ba wa littafi gabaninku, kuma mun muku wasiya an ittaqullah, cewa ku yi taqwa, ku kiyaye dokokin Allah. Ana son ka zamo mai taqwa kuma ka zamo cikin ƙungiyar ƴan masu taqwa. Ya zanto duk inda harkar taqwa take kana ciki. Duk wata harka da aka sa Allah a ciki kuma ake tsare dokokin Allah, to ka a baka baya. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kai wa ku waɗanda suka yi imani, ku yi taqwa, ku kiyaye dokokin Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Da zanto duk inda ake tafiya akan gaskiya kana tare da wannan tafiyar kuma zaka tallafa mata. A wannan taqwa idan mutum yana da ita a cikin aikinsa na jinya, shi zai sa shi ya kiyaye dukkan wani abin da bai dace ba a cikin wannan aiki. Daga ciki shine daga cikin abubuwan da ya kamata taqwa ta zama shamaki tsakanin mai aikin jinya, sawa'un mai aikin lafiya, sawa'un ma'aikacin jinya ne ko likita ne, ya zanto ba zai gabaci duk aikata abin da bai san kansa ba. Duk abin da bai iya ba ba zai yi ba, saboda sanin irin haɗarin da yake cikin wannan. Dukkan wani abu da zai taso baka da ilimi a kansa, sawa'un abin da ya shafi magani ne ko aiki ne, to kada ka kuskura ka sa hannunka a cikin wannan aikin ko ka gabata da yinsa, domin yin haka zai iya jawo maka matsala a cikin rayuwarka, zai iya jawo maka matsala tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tatabbaba la yu'lamu minhu tibbun fa huwa dhamin. Duk wanda ya shiga harkar lafiya, kiwon lafiya, halin baya da ilimin wannan, amma kuma ya zake, to duk wani abin da zai faru na tsautsayi sai ya biya. Saboda haka idan aka rasa rai to sai ya biya diyya, sai ya biya diyyar abin nan. In aka rasa wata gaba ta jiki to sai ya biya diyyar wannan. Malamai duk sun yi magana akan wannan a cikin littattafansu, kamar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da littattafan fiqh, duk sun yi magana akan wannan, cewa wanda duk ba a san shi da ƙwarewa a cikin harkar lafiya ba, kuma ya zaƙe yayi wani abun da har aka samu akasi, aka samu tsotsayi, to babu shakka zai biya abin da aka samu, kuma tsakaninsa da Allah sai dai istighfari, domin yayi abin da Ubangiji subhanahu wataala bai yarje masa ba. Tsoron Allah shi zai hana wato likita wato ya ƙiyarda ya ɓata irin dokokin da wannan sana'a tashi ta gindaya masa. Daga cikin dokokin da sana'arsa ta gindaya masa shine dukkan wani abu na magani ba zai amfani da shi ba sai bayan an tabbatar da cewa wannan abu yana da kyau. Ba zai zama kawai ɗan koren kamfanoni da suke shigo da magunguna ba. Ya zanto kowane kamfani ko kowane dilan magani yana iya zuwa ya same shi su yi negotiating akan cewa zai riƙa rubuta wa marasa lafiya maganinsa, shi kuma zai riƙa bashi wani kaso. Mai tsoron Allah ba zai yi wannan ba, mai takawa ba zai yi wannan ba, domin ya san cewa a doka ba haka kawai ake rubuta magani a ba mara lafiya ba, ya zanto marasa lafiyar da suke zuwa hannunka kawai sun zama 'yan gwaji ne, ana gwada magungunan da ake kawowa a kansu, in an yi nasara shi kenan, in ba yi nasara ba su ta shafa. To duk mutumin da yake da takawa tare da shi a cikin wannan aiki ba zai yarda da wannan ba, ba zai yarda da wannan ba. Sannan kuma zai kula da kiyaye dokokin shari'a na musulunci da ta gindaya masa a cikin aikinsa bakin gwargwado. Duk wani abin da bai zama masa larura ba, ba zai yi shi ba. Akan iya kawo wa likita mace a ce duba ta, saboda babu wata mace da za ta iya duba ta a gurin, shine mai duba ta. To ya san cewa akwai dokoki na shari'a da ta gindaya masa, an san cewa akwai ka'idar ad-darurat tubihul mahzurat. Dukkan wani abu na larura yakan halatta abin da a shari'ance ma ba a yarda da shi ba, kamar yadda aka halatta wa mutum ya ci mushe yayin da ya rasa abin da zai ci kuma rayuwar shi tana cikin haɗari, aka halatta masa a cikin ya ci mushe. To amma Wannan ƙa'ida tana da wata ƙa'ida kuma da ta yi mata da baibaye, shine ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Duk wata larura kuma ana yin ta gwargwadon buƙatar larurar, ba a wuce inda larurar ta aji. Saboda haka in mara lafiya ce a gabansa ko kuma mace ce mara lafiya namiji a tare da ita, to ba za ta taɓa masa inda bai kamata taɓa ba. In ma taɓawar ne za ta taɓa da safa ko ya taɓa da safa, shi yafi akan ya taɓa da hannunsa. Na san wannan yana daga cikin ma ƙa'idoji na aikin jinya, saboda gudun kada ya je ya ɗauki kuma wata cutar da ake iya ɗauka ta hanyar taɓa jiki da jiki. To sannan kuma ya kasance akwai watakila inda ba sai ya taɓa ba, ba sai ya ma kalla ba, to ya ƙoƙari ya kiyaye ganinsa a kan waɗannan abubuwa. Allah subhanahu wata'ala ya umarci mu'minai maza da mata cewa kowa ya riƙe ganinsa. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Saboda kowa an umarce shi da wannan. To ya zanto in wata larura ta kama har zai yi wa namiji, zai yi wa mace wato aikin jinya, to ya san cewa akwai abin da iya abin da ya kamata ya yi shine iya abin da larura ta hukunta masa. Ma'aikata maza da mata da suke aiki a gurin aikin jinya su guji keɓanta da juna. Bai halatta miji namiji ya keɓanta da wata mace ba wadda ba muharramiyarsa ba, ba matarsa ba. Kamar yadda bai halatta mace ta keɓanta da wani namiji ba wanda ba mijinta ba, ba muharraminta ba. Shari'a ta hana wannan. La yakhlu wanna rajulun ma'a imra'atin illa wa ma'ahuma dhi mahram, illa wa ma'ahuma dhu mahram. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wani mutum, wato wata mace ta keɓanta da wani namiji face akwai muharrami tare da ita, wato illa wa ma'aha dhu mahram, ko muharrami ko miji. To idan aiki ya kama akwai nas mace, akwai likita namiji, to kada a riƙa keɓanta, matuƙar dai bai zama dole ba, bai zama wata larura ba wanda babu yadda za a iya yi. Amma al'aslu shine an haramta musu wannan keɓanta, an haramta musu cakuɗe ɗaya da juna. Su san cewa musulunci ba bai yarje mace ta riƙa gauraya da maza ba a cikin kowane irin abu, sai in ya zama wani abu ne da babu yadda aka iya, ya zama wata larura ce da babu yadda aka iya. Amma in ba haka ba, al'aslu shine ya zanto mata daban, maza daban. Shi yasa a kissar Annabi Musa da muka ishara da ita yake nuna mana haka. Falamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatan minan nas yaskunu wajada min dunihim imra'atayn tazudan. Sai ya ga wasu mata biyu waɗanda su ba su shiga cikin rububin maza da suke ibar ruwa a rijiyar nan ba, sun koma gefe suna jira maza su watse. Sai la nasqi hatta yusdira ri'a, ba ma zuwa mu sha da dabbobin mu har sai makiyayan nan maza kowa ya kama gabansa. Me yasa? Saboda ya nuna maka cewa mace abin da aka sani ba ta cakuɗe ɗaya da gogayya da maza. To dole ma'aikaciyar lafiya ta fahimci wannan. Larura da buƙata ta sa ta fito daga gidan mijinta ko ta fito daga gidan iyayenta ta zo don aikin jinya, to kai zan tana keɓanta da abokan aikinta ko tana gaurayya da su, ana wasa ana raha. Ka duba hatta a sallah, wurin sallah wurin maza daban, wurin mata daban, ba a ce a yi sahu tare ba. Aka ware su daban, aka ware maza daban. Inda a ce haɗuwar ba wani abu da shi kenan sai a haɗu. Saboda dole ne wanda yake aikin jinya ko yake aikin likitanci ya kiyaye da wannan doka ta Ubangiji subhanahu wataala. Kuma babu abin da zai sa ya kiyaye dokar sai takawa. Takawa ita ce za ta sa shi ya zama irin wannan. Haka nan wanda yake ma'aikacin lafiya, wato likita ko kuma wacce take ma'aikaciyar jinya, su guji yin wani abu wanda aka san cewa a shari'a baya halatta, kamar wato zubar da ciki ba tare da larura ba. Akan iya a zubar da ciki in ya zanto cikin ya zama haɗari ga ita matar da take ɗauke da shi, yana barazana ga rayuwarta, wannan akan iya zubar da shi saboda ita rayuwarta muhakkaka ce, wato ga ta nan tabbas a raye take, amma abin da yake cikin ta ba a da tabbas zai zo da rai kuma ba zai zo da rai ba. To in ya zanto cikin yana barazana da rayuwarta, ana iya zubar da shi. Amma haka kawai wasu su je su yiwo ciki ba gaira ba dalili, cikin shege su ce a zubar musu da shi, ko kuma wata mata da ba ta son ɗaukan ciki ko mijinta baya son ɗaukan ciki, kuma aka yi rashin dace a wurinsu ya ta samu ciki, Shikenan sai a garzayo, bayan gashi ciki ya zama ciki, sai a garzayo a sa likita ya zubar da shi, ko a yi amfani da wasu ma'aikata jinya ta bayan fage su zubar da wannan ciki. To suka sani in suka yi haka, babu shakka sun yi gagarumin saɓan Allah, sun yi tarayya cikin saɓan Allah. Wata ce ta je can ta yi aikin fitsararta, ta zo musu da ciki su zubar, babu shakka sun yi tarayya da ita cikin wannan aiki. To kaga babu abin da zai hana likita ko ya hana ma'aikacin jinya ko ma'aikaciyar jinya ta irin wannan sai ta ƙawa. Ta ƙawar da za ta zuciyarta ita kaɗai za ta hana ta irin wannan. Ko kuma ma ɗaukan ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, ko kuma allura ta hana ɗaukan ciki a yi wa 'yan mata. Duk wacce take budurwa ce, ba miji ne da ita ba, ya wasu 'ya'yan makaranta ne ma za su zo su ga likita ko su ga wata ma'aikaciyar jinya ta ba su ƙwayoyin da ta rubuta musu ƙwayoyin da za su kare su daga ɗaukan ciki, ko kuma ya musu allura ko ta yi musu allura da za ta hana su ɗaukan ciki. Wannan taimakawa ne akan yaɗa alfasha, taimakawa ne akan yaɗa alfasha, domin suna son su samu wata kariya ne akan abin da suke so su je su. Kuma kai a matsayinka na likita, ko ke a matsayinki, ko kai a matsayinka na ma'aikacin jinya, ka taimaka masa akan yin wannan aiki, wanda kuma an sani a shar'ance Allah subhanahu wataala bai yarda da haka ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Allah ce kar ku yi taimaka wa junanku akan abin da zai zama saban Allah ne, zai zama udwani ne. To haka duk wanda zai yi wannan, to zaka samu babu takawa a cikin zuciyarsa. Mutumin da yake da takawa, yake tunanin ranar da zai tsaya gaban Allah subhanahu wataala, to ba za a same shi da irin wannan aiki ba.